Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke ganin, wannan ita ce addu'a. Idan mutum yana fama da mara lafiya a gidan shi, ya rasa menene maganin abin, ko kuma a ce maka mayu ne, ko a ce maka iska ne, ko jifa ne, to za ka zo gurin aduwa da kanka ka ciri ganyenta. Ana ɗaukan guda 41 ne. Kowane guda ɗaya za ka rubuta mishi Allahu, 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 wannan guda 41. Idan ka rubuta Allahu, Allahu, Allahu a ganyen aduwa guda 41, sai ka samu ruwa ka sa wannan ganyen aduwan, ka tafasa shi sai ya dafu, sai ka juye wannan ganyen, ko kuma a cikin tukunyan ƙasa ake yi, a cikin tukunyan ƙasa ake dafa wannan ganyen aduwa. Idan ka dafa shi a cikin tukunyar ƙasa, sai ka zo ka buɗe wannan tiririn, ka yi sirace ga marar lafiyan, ka rufe shi, wannan tiririn ya buge shi, ya buge shi har sai ya huce. Idan ya huce, sai ka tsame ganyen, wannan ruwan ka bashi ya je ya wanka, shi kuma ganyen ka shanya shi ya bushe, sai ka samu wani turare mai ƙanshi ka haɗa mai, yana turare da shi kwana 7, sai ka ajiye sauran. To duk girman jinya kuma duk girman larura, ko maye ko iska ko jifa ko sammu ko baki, in dai aka yi wannan, wallahi lazim mutum sai ya warke. Wannan ita ce addu'a. Kun ga mu ma yanzu mun zo mun cira kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala.